Da wannan zamu lura da kyau, akwai bambanci tsakanin shari'ar musulunci da kuma abin da Turawa suka kawo mana na cewa, musamman a demokradiyya, na cewa majority carry the vote. Sau da dama wasu daga cikin musulmi ana ruɗar su da wannan, wai duk inda mutane suka fi yawa to abin da suke a kai shine daidai. A'a, wannan ba shari'ar Allah ba. A shari'ar Allah, in mutum ɗaya ne yake da hujja, duk mutanen duniya su saba masa, a wajen Allah shine mai gaskiya, shine akan daidai. Mu fahimci wannan da kyau. Idan ka ce majority carry the vote, to arna su ne kullun suke da yawa. Tunda Allah ya yi duniya, masu gaskiya ba su taɓa yin kankan ma da masu ƙarya ba. Kullum marasa kirki, marasa gaskiya su suke fin me yawa. Shi yasa ba inda Qur'ani ya yabi yawa. Duk inda Qur'ani zai faɗi yawa, sai ya ce ta banza ce. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ya ce inda zaka bi mafi yawan wanda suke duniya, za su batar da kai. Aktharuhum la ya'qilun, aktharuhum la yu'minun, aktharuhum lil haqqi karihun. Da yawan su ba su da imani, da yawan su ba sa fahimta, da yawan su ba sa son gaskiya. Annabi Ibrahim shi kadai yayi zamani a zamanin sa, shi kadai ne mai imani, kuma shi kadai Allah ya yarda da shi. Shi yasa Allah ya ce shi kadai gayya umma, inna Ibrahima kana umma. Amma duk mutanen garin su, har mahaifinsa baya son sa. Shine Allah ya ce wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-aktsarin. Duk sun nufe shi da makirci, amma suka taɓe shi, muka ɗaukaka shi, saboda shi ke tare da gaskiya. Sai daga baya ne Annabi Lutu ya bi shi, sai daga baya ne matarsa Saratu ta bi shi, wa amana lahu Lut, sai Lut ya yi imani da shi. To haka in zaka karanta kissar Annabi Nuhu, shekara 1000 da ya ba 50, a ƙarshe sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba wanda suka imani da Nuhu sai ‘yan kaɗan. Kaɗan ɗin na wasu malamai suka ce mutum bakwai a duk duniya. Mutum bakwai ne suke tare da Lutu a Nuhu. Da aka tashi ruwan dufa na su kaɗai suka tsira. Duk mutanen duniya Allah ya halaka sai su. Saboda shi Allah yawa baya masa kwarjini. Gaskiya ce take wa Allah take da kima a wajen Allah, amma yawa baya wa Allah kwarjini. Taron yuyuyu, taron tsintsiya ba shara, baya wa Allah kwarjini. Shi yasa malamai suka ce ba a taɓa gane gaskiya da yawa. Ana gane gaskiya ne da me? Da dalili. Da dalili ake gane gaskiya, amma ba da yawa ba. Ai suna da yawa, ai kaza. To sai me? Tunda Allah ya duniya dama haka take. Ku kalli waɗanda suka yi yaƙin Badar. Sahabban Annabi da shi kansa su 313 ne, su kuma kafiran fa 1000 da ɗoriya, sun ninka su sau uku. Ku kalli a kissar Ɗaluta da Jaluta. Ubangiji ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To da haka mu gyara tunaninmu akan wannan. To ai suna da yawa, ai tunda suna da yawa su ne da gaskiya, zaka kai kanka ka baro. Me hujjar su? Me dalilin su? Shine kawai gaskiya, amma ba yawan su ba. Amma a siyasar Bature, a yaren demokradiyya, ana cewa majority carry the vote. Al'ibratu lil galib, haka Larabawa suke cewa in za su fassara ita kalmar majority carry the vote. Amma a musulunci ba a lura da yawa. Waye mai hujja, waye mai dalili? To sannan sai ka tambayi menene hujja, me dalili a musulunci. Hujja shine Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai su ce. Hujja ta ƙare, ba wani abu sama da wannan. Domin ba kowace magana ce kuma hujja a musulunci ba. Zaka iya kawo wata magana a ce da ita da kukan kanari, tsuntsu, duk ɗaya ne, ba ta da wani amfani. An gane ko? Amma Allah ya ce, to hujja ta ƙare. Annabi ya ce, to hujja ta ƙare. Sahabbai sun ce, to hujja ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce idan muka yi jayayya, mu mai da shi ga Allah, mu mai da shi ga Annabi, su za su yi mana hukunci. Jayayya dole a yi ta. In ba a yi ta addini ba ma, za a yi ta siyasa. In ba a yi ta siyasa ba ma, za a yi ta kasuwanci. In ba a yi ta kasuwanci ba ma, za a yi ta ko jayayya dai. Haka Allah ya yi mutane, dole ne sai an yi rigima. To amma rigima mafi kima da daraja ita ce ta neman gaskiya. To ita kuma menene raba gaddama? Shine a koma ga Allah, a koma ga Annabi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah.
Ubangiji ya ce duk wani abu da kuka yi saɓani akan sa na addini, ku ɗunguma ku koma ga Allah. Kuma ba wanda zai yarda da wannan fa sai wanda imaninsa ya kai da gaske yake. Domin duk mai imanin gaskiya da an ce Allah, to ya san Allah baya zalunci. Aje aje. Amma duk mutumin da kaga an ce a zo ga Allah yana ja, to ko yana da awon musulmi, ƙarya yake, munafiki ne. Wa iza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Su da an ce a zo wajen Allah ba sa so. A koma ga Allah a'a, saboda sun san ba su da gaskiya, shi kuma Allah baya goyon bayan rashin gaskiya. Allah ya kiyaye. Yanzu nan ina tahowa nake jin karatun Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Allah ya kara masa lafiya. Yake bayani akan waɗanda suke yaƙar hadisai. Yau wannan kaji ya faɗi mummunan magana akan hadisai, wancan ya faɗa, wasu su ce hadisan duk da suka taɓa darajar annabi. Yaƙi da hadisi ne, da wanda ya ce bai yadda da duka ba, da wanda ya zo yake zazzaɓa yake warewa, duk abu ɗaya suke yi. Ya ce to daga cikin manufofin masu yaƙi da hadisai fa akwai waɗanda su abin da ya sa hadisai suka tsaya musu a wuya wannan maganan na halal haram. Domin wannan duk bayanin da muke na nau'in waɗannan cinikai ba za ka gansu a Ƙur'ani ba. Ƙur'ani kwata-kwata bai magana a kansu ba. To wani so yake a bashi yayi abin da ya ga dama wajen neman kuɗi, ya ci haram ɗin da yake so a lokacin da yake so. To hadisai ne kaɗai za su taka masa birki. To da haka sai ƙoƙari ya sa wa hadisai shakku, da ka kama shi da hadisai sai ce kai, ai hadisan nan ma wasu ba su yarda da su ba. Dan shedan ya bashi dama da natsuwar zuciya ne abin da yake so. Kuma kana tsammanin waɗannan irin maganganun da a ce Ƙur'ani duk yayi su, Ƙur'ani ba zai fi girman masallacin nan ba? Sai ya fi girman masallacin nan, sai ya fi izu miliyan. Ba izu 60 ba, sai ya fi izu miliyan. To amma wasu maganganun Allah ya bar annabi shi yayi. Saboda me? Saboda Ƙur'anin kada yayi yawan da zai gagari mutane gaba ɗaya haddace shi. Tabbas Ƙur'ani da ya kai ko izu 61, ba wai ya cika ya zama 100 ba, ko ya kai izu 200, ko ya kai miliyan, to billahi allazi mahaddatansa ƙarancin zai yawa. A yanzu yana 60 ɗin, nawa ne suka iya haddace shi? Nawa ne da suka haddace suka riƙe? To shi yasa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Mun sauƙaƙa shi. Sauƙaƙa shin shine barin sa a izu 60. Sauƙaƙa shin shine ire-iren waɗannan bayanan ba a sa su a ciki ba, an dai kawo su a matsayin formula. Amma shi manzo Allah sai zo ya fashin bakin. Duk wannan cinikin da muke faɗa za mu ce maka riba ce. To shin Qur'ani yayi magana akan riba ko bai ba? Shi ya ba da formulan ne a dunkule. Riba iri-iri ce, akwai riban fadli, akwai riban nasi'a, an gane ko? Akwai riban fahish da ire-iren wannan. To sai Qur'ani a dunkule kawai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba. Ya ku waɗanda suke imani, kar ku ci riba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. To waye zai fayyace maka riban nan nau'i nawa ce, iri nawa ce, ina take shiga? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Mun saukar maka da wannan zikiri dan kai mutane bayani. Inda Qur'ani ya ƙunshi komai, to ba a buƙatar wani ya bayanin sa. Amma da yake Allah ya san wasu abubuwan a dunkule suke, suna buƙatar ai fashin baki. Wasu abubuwan an faɗe su amma ana buƙatar a daɗa faɗaɗa bayani. To shi yasa sai aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka ce shi ya bayani. To shi yasa zaka ga akwai abubuwan da yawa da Qur'ani bai faɗe su gaba ɗaya ba, amma ya ba da haske, ya faɗi key points ɗin, su kuma hadisai su suka zo suka yi sharhi. A cikin komai sai ka samu haka. Yanzu hatta sallah, Qur'ani ta yi ai sallah ko? Duk wanda yake Qur'ani kaɗai ya ce ya yadda da shi, abin da zai ɗauka iya sallar da Qur'ani yake nufi sallar farilla. Shi yasa zaka ga cikin abin da ƴan ƙalaƙato ba su yadda da shi ba, su ba su yadda da shafa'i da wuturi ba. In ce babu ita a Qur'ani, ba su yadda da raka'atul fajr ba, babu ita a Qur'ani, ba su yadda da walaha ba, babu ita a Qur'ani. In ka zo babin azumi, su Ramadana kaɗai suka ce sun yadda. Wai kar mu zo ma bayanin Ramadanan ya za su yi shi ma tukuna. Shi ma an zo bayanin gizon zai saka, amma dai a aqidar tasu suna ganin Ramadana ne kaɗai wajibi, ba ruwansu da azumin Litinin da Alhamis.
Ba ruwansu da Ashura, ba ruwansu da Tasu'a, ba ruwansu da Sittu Shawwal. Idan ka zo zakka, su abin da suka ɗauka zakka kawai ta farilla, ba ruwansu da sadaka, ba ruwansu da kyauta. Idan an zo aikin haji, su abin da suka ɗauka na farilla, domin inda Ƙur'ani kaɗai za su dogara, to aikin hajji na farilla ne kaɗai, babu na nafila. Na farilla kuma da an yi ɗaya shikenan. To amma mun san ƙarya suke, suna zuwa aikin haji su koma su sake komawa. To Ƙur'ani ne ya ce kai ta yi kullum? Abinda Ƙur'ani ya ce kawai kai aikin haji, in kai ɗaya kwa shikenan ka gama, ka sauke nauyi. To shi yasa a kowane abu muna buƙatar bayanin Annabi ya zami. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Larabawa ne gaba da baya, amma lokacin da aya ta sauka wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra ga Allah, manzo Allah ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju, ya ku mutane Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi. Sai Aqra ibn al-Habis, ɗaya daga cikin sahabbai ne, sai ya ce a fi kulli amin, kowace shekara sai mun yi? Sai Annabi ya ki kula shi. Ya sake cewa a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara sai mun yi? Annabi ya ki kula shi. A fi kulli amin, ya sake faɗa ta uku, sai Annabi ya juyo ya ce masa zaruni ma taraktukum, idan ban gaya muku abu ku ƙyale ni, ku daina mun tambaya. Yace law qultu bala la wajabat wa lamastata'tum, da na ce eh duk shekara, to ya zama wajibi duk shekara sai kun yi, kuma ba za ku iya ba. Da haka in nace ku yi abu sau ɗaya ne shiru, to ku yi sau ɗayan ya isa. Da haka na wajibin sau ɗaya ne. Faman zada fa huwa tatawwu. Allah ya ba mu ka'ida a duk abin da ya ce mu yi na farilla, sai ya ce wa man tatawwa'a khairan. Amma duk wanda ya da tadawu'i na alheri, madalla da haka. Sadaka akwai ta tadawu'i, azumi akwai na tadawu'i, zakka akwai ta tadawu'i, sallah akwai ta tadawu'i. Domin tadawu'i yana shiga komai. Duk abin da zaka yi na farilla to kuma ana na nafilarsa. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. To da haka dai yana daga cikin abubuwan da masu inkarin hadisi wasu yasa suke inkarin 'yan duniya ne kawai, 'yan tamore, dan a ba su ne su abin da suka ga dama. Ba abin da suka san zai taka musu burki sai me? Sai hadisai, sai hadisai. To kuma zaka gane yadda abin yake son zuciya da suka ce hadis Qur'ani kadai suka yadda da shi, kuma kowa akwai fasarar da yake ba Qur'ani. Wanda ya ce maka a Qur'anin sallah sau ɗaya za a yi, wannan ya ce a Qur'anin in an yi ruku'u ba a ɗagowa, dan ruku'u aka ce ai ba a ce a ɗago ba. Wannan ya ce kai sallan ma gaba ɗaya ba irin wacce kuke Qur'ani yake nufi ba. Qur'ani abin da yake nufi da sallah addu'a kawai, in gari ya waye ka wanke bakinka kai addu'a ka ci gaba da shagalinka. Kuma kowannen su in ka matsa shi da Qur'ani ya yadda. Eh, saboda ba wanda zai tirke umarnin na Qur'ani ya faɗi me ake nufi sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai Qur'ani Allah yana son mu fahimce shi ne fahimta ɗaya, sai biyo da ita ta hannun wanda zai mana bayani. Fahimtar Annabi ita Allah yake so a Qur'ani, ba fasara kowa ba, fasara manzo Allah shi kadai. Amma yau ɗan Kala Kato sun nuna Annabi bai fasara ba, amma su suna yi. Annabi bai fasara ba kwata kwata. Idan ka zo ka ce to ina fassara Annabi ta Qur'ani, ko bai fassara ba, bai da amsar da zai baka, bai da amsar da zai baka. Zai ce maka ai shi hadisan Bukhari da Muslim ne bai yadda da annabin ya faɗa ba. To mu ɗauka na Bukhari da Muslim baka yadda da su ba, kawo wanda ka yadda da su. A ƙarshe ƙarya ne kawai, bai yadda annabi ya yi magana ba ne. To dan Allah, Ƙur'ani ko annabi da ya zo cayi da sahabbai ku ungo, suka karɓa, ya juya ya tafi, to ina kalmar ku ungon? Ai magana ce, ina take? Amma annabi bai ce komai ba shi a wajensa. Alhalin Ƙur'ani ne fa ya ce a rubuta hadisai. Yanzu maganar bashi da Allah ya ce iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, in za ku yi ciniki ku rubuta, in za ku yi bashi kai ku rubuta. To yanzu abin nufi annabi bai taɓa cin bashi ba, wani sahabi bai taɓa cin bashi ba, shi yasa ba a rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashi, to ko kuma ba su rubuta ba, ba su ba Allah ba, tunda ya ce su rubuta ba su rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashin kuma sun rubuta, to ina rubutun? Ai shi dai rubutun ba a Qur'ani yake ba. Rubutun za a samu ne cewa wane ya ranci kuɗi daga wane rana kaza akan zai biya lokaci kaza. To ina wannan? To kuma kai hankalinka ina yake? In dai har Allah zai ce a rubuta bashi dan gudun rigimar mutum da mutum, sai a musulunci akwai abubuwan da sun fi bashi muhimmanci. In dai Annabi da sahabbai za su rubuta agreement na bashi, to kwa za su rubuta rabon gado dan yafi bashi matsala. Za su rubuta maganganun imani dan sun fi bashi muhimmanci. Za su rubuta hadisan sallah dan sun fi na bashi ne muhimmanci. To ina suke duka? Kwata kwata ba Annabi bai yi rubutu ba, sahabbai ba su yi rubutu ba, komai. Dan Allah da hankali zai yadda da wannan? To cikin masu irin wannan aqida nake jin Dr. Muhammad Abubakar Sani, Allah ya saka masa da alheri, yake faɗa, akwai waɗanda abin da hadisi ya tsone musu ido hana musu rawar gaban hantsi ta wajen yin abin da suka ga dama a rayuwa. Da haka sai su ce maka, dan zaka ga wani arna arna ne ma, ba musuluncin ba dadashe da ƙasa ba, amma wai shi ma wai rigima, wai shi bai yadda da hadisai ba. Sallah biyar din arziki ba yi yake ba, amma shi ma ya shiga rigimar wai bai yadda da hadisai ba. To kai naka na me? Kawai ka fita ka ce baka yi da ka ba, sai ka huta ba. To amma a'a, yana so dole a ce masa musulmi, amma kuma musuluncin ya masa tsauri, baya so. Da ka bari ya rakice abin da zuciyarsa ba ta masa bai ce bai yadda da su ba, ya fake da cewa ai ba kowa ba ne cikin musulmin ma yadda da hadisai, da haka shi ma yana cikin wanda ba su yadda ba. Allah ka tsare mu.